Sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya karɓi ragamar aiki. Amurka ta kai sabbin hare-hare a sassa daban-daban na Iran. Ƙungiyar ci gaban ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta amince da shimfiɗa bututun mai daga Najeriya zuwa Morocco. Sabon shugaban jam'iyyar Labour Andy Burnham ya gana da Sarki Charles na uku a yau Litinin, matakin ƙarshe kafin zama shugaban gwamnati. Burnham shine Firaministan Birtaniya na bakwai cikin shekaru 10 tun bayan Birtaniya ta kaɗa ƙuri'ar ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Wanda ya gada Keir Starmer ya sanar da yin murabus a watan Yuni bayan da ministocin gwamnatinsa da dama suka ajiye aiki, yayin da farin jininsa ya faɗi ƙasa ake kuma sanya ayar tambaya akan shugabancinsa. Burnham, tsohon magajin garin Manchester, ya sami nasarar cin zaɓe a watan Yuni, inda ya sami koma majalisar dokoki. Sojojin Amurka sun ce sun kaddamar da sabbin hare-hare a kan wasu cibiyoyi a Iran, wanda ke zama kwana 9 cikin dare tana kai hare-hare. A cewar rundunar sojan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, hare-haren na da nufin dakushe tasirin Iran na iya kai hari kan jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Kafofin yaɗa labarai a cikin Iran sun rawaito ƙarar abubuwan fashewa a sassa da dama na ƙasar. A cewar kamfanin dillancin labaran Tasnim, an ji ƙarar fashewar abubuwa a arewacin birnin Tabriz mai tashar jiragen ruwa a gabar kogin Oman da Konarak a kudu maso gabashin Sistan Balochistan da sauran yankuna. Kuwait ta rawaito kakaɓa wasu makamai masu linzami. A halin da ake ciki kuma, Tehran ta mayar da martani da kai hare-hare ƙasashe da sansanonin da wato ƙasashen da sansanonin sojan Amurka suke a yankin, da suka hada da Kuwait da Bahrain da Qatar da kuma Jordan. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a yau Litinin ya bayyana cewa ƙasarsa ta shiga yaƙi gadan-gadan da Amurka, kuma Tehran za ta ɗauki alhakin dukkan abin da ya biyo baya na rikicin. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, shugaban ya ce gaskiyar ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran na yaƙi gadan-gadan da Amurka, kuma wajibi ne a yadda da dukkan abin da jajircewarsu za ta bayar. Ya ce babban abin gwagwarmayar a yau shine tattalin arziki da kuma rayuwar al'umma, kamar da ya shaida wani taron alkalai a Tehran. A watan Yunin da ya gabata, tsadar rayuwa ta yi kamari a Iran saboda yaƙin da ake yi, inda farashin kayayyaki suka yi tashin goron zabi da kusan kashi 90 cikin 100. A watan Disambar bara, ƙungiyar da ta kaddamar da zanga-zanga ta haifar da tsadar rayuwa da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ya kai gasar rayuka. Hukumar Iran sun ce mutane fiye da 3,000 suka rasu a sakamakon tarzomar da suka danganta da makarkashiyar Amurka da Isra'ila. Sai dai ƙungiyoyin farar hula na ƙasashen waje sun ce yawan mutanen da suka rasu sun haura wannan adadi. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun rattaba hannu kan yarjejeniyar amincewa da aikin shimfiɗa bututun gas daga Najeriya zuwa Morocco a taron kolin sa gudanar a Freetown, babban birnin ƙasar Saliyo. Aikin bututun, wanda zai ci tsawon kilomita 6,000 daga Najeriya zuwa Morocco, zai ratsa ta ƙasashe 13 a yankin gabar Afirka na tekun Atlantika kafin ya dangana da yankin Maghreb zuwa nahiyar Turai. Shugaban ECOWAS Julius Maada Bio ya ce dukkan shugabannin ƙasashen sun rattaba hannu. An fara gabatar da shawarar shimfiɗa bututun ne a zamanin sarkin Morocco Muhammad na shida a lokacin ziyararsa zuwa Najeriya a shekarar 2016. An kiyasta aikin zai ci tsabar kuɗi dala biliyan 27. Mutane da dama sun rasu bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya kife yana ɗauke da mutane fiye da 100 a gabar kogin Guyana, a cewar hukumomi. Jirgin na ɗauke da mutane 133 inda yake kan hanyarsa daga Georgetown zuwa Port Kaituma. Ministan kula da al'umma ya buƙaci 'yan uwa da dangi su tuntuɓi hukumomi domin samun cikakken adadin mutanen da lamarin ya shafa. Yana mai cewa alƙalman da aka bayar ɗin ba daidai ba ne. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Abdullahi Tanko Bala ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za ku je da 'yan bindiga suka kai hare-hare wasu garuruwa guda bakwai da ke karamar hukumar Maro a jihar Zamfaran Najeriya. Muna kuma tafi da shirin labarin wasanni da shirin mutum da duniyarsa, sai kuma ra'ayoyinku kan batutuwan da ke ci muku tuwo a ƙwarya da ma kan rahotannin da za mu gabatar muku. Amma kafin nan bara mu ɗauko wato bara mu fara da batun matsalar tsaro a Najeriya da ma yankin Sahel, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na amfani da jirage marasa matuƙa da kuma hada-hadar kuɗi ta crypto inda suke ƙarfafa kai hare-hare a Najeriya da ƙasashen Sahel, matakin da ta bayyana a matsayin mai hatsari a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka kai mummunan hari na kashe fiye da sojoji 50 a ƙasar Mali. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Majalisar Ɗinkin Duniyan ta bayyana cewa ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke kai hare-hare a Najeriya suna ƙara gawurta ta amfani da ci gaban kimiyya da jiragen da basu da matuƙa. Abin da ke ɗaga hankali shine sanin damar da za su samu ta amfani da wannan ci gaban zamani. Domin amfani da jiragen da basu da matuƙi wani ci gaban zamani ne da ake gani a yaƙi da ake yi a duniya. Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Beacon ko masani a fannin tsaro, ya bayyana fahimtarsa.
Suna amfani da wayannan jirage wurin tattara bayanai da sanin yadda dakarun sojojin Najeriya da sauran ƙasashen da ke Afirka ta Yamma da yankin Sahel suke gudanar da ayyukan a ciki, har da ƙirƙirar basira. Da bayanai sun nuna cewa 'yan ta'adda suna amfani da shi. To a taƙaice akwai buƙatar gwamnatocin da suke wannan yankin da ƙungiyoyin haɗaka irin su ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ƙara haɗa kan wayan ƙasashen da ke yankin wurin ƙoƙarin magance wayannan matsalolin da suke tasowa.
Wani abu da ya ɗaga hankali shine bayanan da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi na bankaɗo yadda ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke amfani da hada-hadar kuɗin crypto da ake yi ta yanar gizo wajen samun kuɗaɗen da suke ɗaukar nauyin ta'addancinsu. Wakilin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Afirka ta Yamma da yankin Sahel, Leonardo Simão, wanda ya gabatar da rahoto akan wannan batu, ya ce ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'addan a yankin na ƙaruwa a ƙoƙarin suna kankama harkokin tattalin arziki. Domin ko da ƙarshen mako sai da 'yan ta'addan suka kai wani mummunan hari da ya hallaka fiye da sojoji 50 a ƙasar Mali, abin da ya ƙara ɗaga hankali sosai. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta fara ɗaukan matakai na sa ido akan hada-hadar kuɗaɗen crypto. Malam Yushau Aliyu masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Wannan ya nuna yadda ta'addanci ya zama annoba ga tattalin arzikin duniya, ya shigo cikin hanyoyin zamani. Kuma abin da yake daɗa bayyanarwa shine gwamnatoci sai sun tashi tsaye, an yi dokoki a kansu, an kuma samar da yanayin da za a rinka sanin abin da ke kai komo. Kuma za a yi haka ne wajen tabbatar da cewa gwamnati ta sa hanyoyin kuɗaɗen shiga a harkokin duka crypto ɗin waɗanda ake amfani da su.
To amma me Najeriya ke yi akan wannan lamari a yanzu? Sanin cewa zargin da ake yi dai na ƙara tabbata. Lieutenant General Adamu Yahaya Ngulde jami'in sojan Najeriya ne da ke sashin yaɗa labarai a hedikwatar tsaron ƙasar.
It's a technology that the Armed Forces of Nigeria have keyed into.
Ya ce wannan wata fasaha ce da rundunar sojan Najeriya ita ma ta runguma. A yanzu da nike magana da kai, muna amfani da jiragen da ba su da matuƙa a arewa maso gabashi da yammacin Najeriya domin taimaka mana. Akwai ma yarjejeniyar da muke da ita inda aka tura wasu daga cikin jami'an sojanmu da ake horas da su a wata ƙasa da ba zan bayyana maka ba saboda dalilai na tsaro. Kuma masana'antarmu ta ƙera makamai tana ƙera jirage marasa matuƙa domin dacewa da yanayinmu.
Terrain of our country.
Daga wannan batu da ma jawo hankali har da gargaɗi da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi ya nuna faɗaɗar lamarin a Najeriya da ma ƙasashen yankin Sahel, waɗanda wannan matsala ta ayyukan ta'addanci ta taso su a gaba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu da muna kan batun matsalar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai hare-hare a wasu garuruwa bakwai da ke karamar hukumar Maru a jihar Zamfara. Suka yi garkuwa da mutane sama da 40, mafi yawan su mata. Batun da ya jefa al'ummar a halin gudun hijira don neman mafaka, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Hare-haren sun faru ne bayan ɗaya daga cikin babban yaran ɗan bindigar da ya addabi yankin Ya shiga cikin gari, inda mutanen da ke bada tsaro a garuruwan kuma suka kama shi suka ƙwace bindigar. Daga bisani shugaban 'yan bindigar ya ce dole sai an bayar da bindigar, idan kuma ba haka ba zai kaddamar da hare-hare a garuruwan yankin. Kuma hakan ta kasance, kamar yadda wani mazaunin yankin ke cewa.
Jiya washe garin yau kenan suka shigo cikin gari suka ɗauki mutane wajen mutum 46 ake magana, kuma duk mutanen da ake ɗauka majority mata ne, wasu da yara goye. Sun faffasa shaguna, sun ɗoyi abinci, sun ɗauki kayan provision da dama.
Kun gaya ma hukumomi me suke yi na jihar Zamfara?
A babu wata hukuma da bata san irin matsalar da Mayanci take fuskanta ba. Kilomita guda ce tsakanin Mayanci da wayannan base din na sojoji, amma duk lokacin da ɓarayin nan za su shigo a ce masu ga su can, mutanen nan ba su zuwa. Wanda mun kai koke zuwa ga ita shugaban karamar hukuma na mulkin Maru, wanda ya ce insha Allah za a ɗauki mataki a kai, amma dai babu wani abu da aka ɗauka mataki.
Garuruwa da dama ne wannan lamari ya shafa, wanda yanzu haka duk sun watse, kamar yadda wannan mutumin da ya yi ƙarin bayani.
Muna da garuruwa waɗanda suke kusa da Mayanci, irin Bulakke, irin Tunga Ardo, irin Garagin Jidda, irin Garagin Garo Asa da Garagin Sarkin Yaƙi, irin Garagin Uku. Waɗannan garuruwan sun watse suna nan Mayanci.
Hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da afkuwar wannan lamari. Honorable Bello Muhammad Jabaka shine shugaban karamar hukumar Tamaru a jihar Zamfara.
Wannan matsala sana muke da ita bakin iyakacin ƙoƙarinmu. Duk lokacin da barayin nan suka fito ana sanar da mu, mu kuma muna sanar da jami'an tsaro, kuma suna zuwa a su yi attacking ɗinsu. Wani lokaci jami'an tsaro su samu nasara, wani lokaci su kuma barayin su samu nasara su ɗauki mutane su tafi.
Amma Honorable, abinda mutanen suke cewa sun sanar da kai, musamman kai sun ma ambato ka cewar sun gaya maka, kuma ka ce za a ɗau mataki, ba a ɗauka ba.
Yanzu haka da muke wannan magana da kai, Hajji Yusuf, jiya Lahadi muna ofis ɗin darakta DSS da mutanen nan domin kai complaint da kuma wurin sojoji, kuma duk ƙoƙarin da na yi a gabansu sun gani don a ba mu sojoji waɗanda za su zauna wuraren nan permanently.
To koyaya masana harkokin tsaro ke kallon wannan lamari? Dr. Yahuza Ahmad Getso mai sharhi ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Abu ne mai matsanancin haɗari a ce an tayar da garuruwa sannan an kwashe mutane da mata da ƙananan yara suka fi yawa a cikinsu. Kuma 'yar manuniya ce take ƙara nuna gazawar mu Najeriya a matsayin ƙasa na tunkarar wannan matsala bil haƙƙi da gaskiya. Irin abin da shi wannan ɗan bindiga ya yi na cewar in ba a bashi bindiga ba zai ɗauki mataki, kuma ya aka bari ya ɗauki matakin. Wannan wani abu ne mai matsanancin haɗari wanda nake fatan cewar hukumomin da abin ya shafa za su bincika kuma a yi abin da ya kamata.
Wannan lamari dai ya sake nuna irin ƙalubalen tsaro da al'umma a wasu sassan jihar Zamfara ke fuskanta, duk da matakan da jami'an tsaro ke cewa suna ɗauka domin daƙile ayyukan 'yan bindigar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To kada da ya ku sha'afa, kuna shan rahoton ne daga nan sashen Hausa na DW. Tumadalla, idan muka bar Najeriya kuma, shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun kammala taron su na 69 a birnin Lungi na ƙasar Saliyo akan makomar haɗakar ƙasashen yaƙi, wato yankin yammacin Afirka. Sai dai tattaunawa kan dangantaka tsakanin ECOWAS da ƙasashen Sahel guda uku, Niger, Mali da Burkina Faso, bayan janyewarsu ya ɗauki hankali tare da zaɓar Diomaye Faye na Senegal a matsayin shugaban ECOWAS na karɓa-karɓa. Muhammad Awal Balarabe ya duba mana muhimman batutuwan da suka wakana a wannan taron koli.
Ganawar sirri da shugabannin ƙasashen yankin yammacin Afirka suka yi ya haifar da jinkiri na fiye da sa'o'i 2 kafin a kammala taron ECOWAS karo na 69 a Lungi. Dalili ko shine shugabannin ƙasashen sun fuskanci ƙalubale wajen cimma matsaya kan wasu batutuwa masu muhimmanci, musamman ma dai kan yadda za a ci gaba da alaka bayan janyewar Burkina Faso, Mali da Niger da ke zama membobin ƙungiyar IOS. Duk ma dai da cewa ba a tattauna batun a bainar jama'a ba, amma majiyoyi da dama sun nuna cewa ya fi mamaye tattaunawar da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka gudanar. Saboda haka ne shugaban hukumar gudanarwa na ECOWAS mai barin gado, Umar Aliyu Ture, ya jaddada buƙatar kiyaye haɗin kan mambobi da kuma ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu duk da ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu.
L'histoire nous enseigne cependant que les périodes
Ture ya ce tarihi ya koya mana cewa lokutan rashin tabbas suna kasancewa lokuta na samun dama. Suna gayyatar mu don sabunta alkawarinmu na haɗin kai da cuɗe ni in cuɗe ka da taimakekeniya da suka zaburar da waɗanda suka gabace mu, waɗanda suka kafa ƙungiyar mu. Shawarwarin za su taimaka mana wajen tsara makomar haɗin kan yankin da kuma ba da dama ga 'yan Afirka ta Yamma sama da miliyan 450 waɗanda ke ganin ECOWAS a matsayin muhimmiyar kafar samun zaman lafiya da ci gaba da kuma wadata.
De progrès et de prospérité partagée.
Umar Aliyu Ture ya miƙa ragamar shugabancin hukumar zartaswa ta ECOWAS ga Janar Biram Diop da ke zama tsohon ministan tsaro kuma tsohon babban hafsan hafsoshin sojojin Senegal. Hasali Madi Biram Diop ya taɓa yin aiki a matsayin mai ba da shawara ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. A game da shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin yammacin Afirka kuwa, ya koma hannun Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal. Sabon shugaban na ECOWAS ya yi amfani da wannan dama wajen yin alkawarin dawo da martabar ƙungiyar wacce rikice-rikice suka kunno kai a cikinta a 'yan shekarun baya-bayan nan.
En acceptant avec responsabilité cette mission que vous venez de me confier.
Diomaye Faye ya ce ta hanyar karɓar wannan aiki da kuka ɗora mana nauyi, zan sadaukar da kaina bisa gudunmuwarku wajen kiyaye wannan gado ta hanyar daidaita shi da ƙalubalen zamaninmu, wato tsaronmu baki ɗaya, da kare cibiyoyi da hukumominmu, da ƙarfafa faɗa a jinmu na siyasa da tattalin arziki, kuma muryar Afirka ta Yamma tafi tashi kuma tafi aminci.
Et une voix de l'Afrique de l'Ouest plus audible et plus crédible.
Jami'an diplomasiya da dama sun tabbatar da cewa an samu rashin jituwa game da dabarun da za a bi don magance matsalolin da ake fuskanta yanzu haka a ƙungiyar ECOWAS. Babu da wata cikakkiyar matsaya da aka cimma game da taron na koli, lamarin da ke bayyana irin kalubalen da ECOWAS ke fuskanta yayin da take neman sake fasalta rawar da take takawa da aikin haɗin kai a yankin da ke fama da rikice-rikicen tsaro, har ma dai da sauye-sauyen siyasa da kuma faɗi tashi a fannin siyasar ƙasa da ƙasa. Wannan taron koli ya kasance na farko da Mamadu Doumbouya na Guinea Conakry da Romuald Wadagni na Jamhuriyar Benin suka halarta.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. Idan muka bar ƙasar Saliyo kuma, ƙasar Saudiya ce ta janye tsarin ba da biza nan take ga 'yan Najeriya da ma wasu ƙasashe 13 saboda zargin fakewar da wasu ɓata gari ke yi da bizar wajen aikata ayyukan da suka saba wa dokokin ƙasar. Wannan mataki ya shafi ƙasashe 14 da galibin suna Larabawa ne. Wakilinmu daga Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Waɗannan ƙasashen dai sun haɗa da Najeriya da Pakistan da India da Bangladesh da Masar da Indonesia, gami da Iraki da Jordan da Algeria da Sudan da Habasha da Tunisia da ma Yaman da Morocco. A halin yanzu dai an takaita wa 'yan waɗannan ƙasashen samun bizar shiga ɗaya ce kacal da za ta bawa wanda yake da ita izinin zama cikin ƙasar ta Saudiya na tsawon kwanaki 30 kacal. Babban dalilin ɗaukar wannan matakin dai shine don magance yadda dubu dubatan mutane ke amfani da bizar yawon buɗe ido don zama a ƙasar ta Saudiya ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma gudanar da aikin hajji ba tare da izinin hukumar hajji ba, kamar yadda kakakin hukumar shige da fice ta ƙasar ta Saudiya, Fahad bin Talal, ke faɗi.
وفقا للتوجيهات الكريمة فإن المديرية العامة للجوازات.
Ya ce kamar yadda umarnin shugaban hukumar shige da fice na Saudiya ya fayyace, an ɗauki wannan matakin ne don a samu damar gudanar da aikin hajji bisa ƙa'ida da tsari, domin a bana mutane da dama sun yi amfani da bizar ziyara ko yawon buɗe ido domin gudanar da ibadar aikin hajji, wanda hakan ya saba wa tsarin rabon kasan aikin hajji. Haka zalika akwai rahotannin da ke nuna cewa matafiya sun yi ta amfani da bizar kwanaki da dama domin zama a ƙasar Saudiya ba bisa ƙa'ida ba bayan da ikamarsu ta ƙare.
التأشيرات المنتهية.
Tuni dai waɗanda wannan dokar ta shafa suka fara ƙorafi da nuna takaicinsu kan wannan matakin da galibin su ke cewa an yi dukan 'ya'yan kaɗanya ne wajen ɗaukarsa. Amr Bakash wani ɗan ƙasar Masar ne da ke zaune a Birtaniya.
اتفاجئت بيها في الزيارة العائلية.
Ya ce akwai buƙatar a bambance tsakanin waɗanda suke ziyartar iyalinsu da ke zaune a Saudiya da waɗanda ke ziyara don ibada ko yawon buɗe ido ko ma don kasuwanci. Ni matata da 'ya'yana duk suna zaune a Saudiya, amma duk da hakan aka hana ni shiga. Bai dace a ce ana bugun 'ya'yan kaɗanya wajen aiwatar da wannan dokar ba.
لبعض التأشيرات لبعض الجنسيات.
Wasu 'yan kasuwa da ke zuwa Saudiyar akai-akai dai sun koka da cewa Wannan tsarin zai janyo musu asara da kuma ɓata musu lokaci, tunda a yanzu duk lokacin da za su shiga ƙasar ta Saudiya sai sun sake neman sabuwar bizar shiga. Tuni dai kamfanonin jiragen sama suka fitar da gargaɗi ga matafiya zuwa ƙasar ta Saudiya daga waɗannan ƙasashen kan su tabbatar da cewa sun mallaki biza ta shiga sau ɗaya da aka amince da ita kafin a ba su damar hawa jiragen, don kaucewa dokar tare da ƙasar ta Saudiya ta yi barazanar ɗora wa duk jirgin da ya kuskura ya karya wannan dokar. Masana harkokin bulaguro dai sun shawarci mutane da cewa duk wani ɗan ƙasar da ke jerin ƙasashe 14 da wannan dokar ta shafa